To kamar idan ka lura a wannan zanga-zanga da ake yi kamar a nan jihar Kano, akwai waɗanda suka fito da tutar Najeriya, waɗansu kuma ɗauke da tutar ƙasar Rasha. Me wannan yake nufi?
Yana nushin cewa ana neman da barke a balle. Kada ka manta da mutanen Biafra ne ke so suka ke cewa suke son Biafra. To waɗanda suka hito da tutar Russia, kada manta ƙasashen da aka juyin mulkin soja irin su Burkina Faso, Mali, Guinea da Niger sun samu goyon bayan Rasha a yanzu haka. Ita kanta faɗan da ake yi a Sudan, ita forces na ɓangaren RSF, Rasha ta mara musu baya, ɓangaren shi general da ke mulkin, America ta mara musu baya. To yayin da matasa suka ɗau tutar Rasha, suna nuni cewa Putin ya zo ya cece su kenan. To wanda kan idan Putin yana da ra'ayi, ya san irin abubuwan da za a iya samu a Kano, ana iya zuwa kai tsaye. Don hakan kada shugaban kasa ya bari mu kai ga wannan wurin, saboda wannan zanga-zanga mu mun san iya yadda muka tofa yawu akan a dakatar, a zo a dan saurare ya jawabi. To amma jawabi kuma ya zo ya zama to ba wanda muke buƙata ba ne a yanzu haka. Don haka ina ganin bai da mukarrabai na kirki, kuma masu bashi shawarar bai yi ba. Kamar yadda na nuna ma, mutum ne wanda lokacin mulkin soja, musamman na Abacha, yana NADECO, yana febe a kan cewa lallai sojoji su tafi, demokradiyya ta zo. Kuma ya zo 1999 ya amfana, ya zama gwamna na shekara 8. Ya zo lokacin da suka kafa jami'a da su Baba Buhari da sauran mutane, aka kafa APC, suka ci shugabancin kasa. Muke a yau ya kamata Asiwaju Ahmed Bola Tinubu ya biya 'yan Najeriya, ya musu sakayya da irin wannan abun. An san da cewa da cire tallafin da shi ya haifar da tsadan wake, alkama, dawa, gero, masara, shinkafa, gari, tumatiri.